Neman taimakon shi, ko muna neman gafararsa, kuma muna neman tsari daga sharrin kayukanmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi, babu wanda ya isa ya batar da shi, wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya batar da shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki, ba a shirka gare shi. Ya shar'anta mana addini, addini wanda yake mafi girman manufa da kuma girman wato abin da aka sa a gaba, ya mana kuma ainihin wato baiwa da babbar shari'a, wanda ita shari'an nan tamu kullum ƙoƙarinta jalbil masalih wa dar'il mafasid, jalbul masalih wa dar'ul mafasid. Wannan duk mutumin da yake karatun fiqh ya san me ake nufi da wannan kalmar, jalbil masalih wa dar'il mafasid. Duk inda maslaha za ta zo ga musulmi, to addini yana nan a wurin. Duk inda kuma barna za ta zo wa musulmi, musulunci yana nan a tsaye a wurin, bai bari barnar ta same su. Haka musulunci ya zo, za ka ga duk lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake farko ma da ya ce ai kar ai shirka da Allah. Idan kai shirka da Allah, me zai same ka? Ai zaka tabbata a wuta ne ko? To kaga ana ture maka bala'in ne akan kai shirka, don zaka wani bala'i zai same ka. Hakan nan ka sako, ka sako, ka sako har ƙasa. Ina shaidawa Annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne, shine mafificin jagora wanda babu wani jagora a gare shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalansa da kuma sahabbansa da duk wanda suka zo bayan shi har zuwa ranar tashin kiyama, wanda suka bi kan tafarkinsa. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, lallai shari'ar musuluncin nan da muke gani tun lokacin da ta zo, ta zo ne li is'adil bashariya. Is'adul bashariya, kalmar is'adul bashariya kalma ce tana nufi a gidan duniya ta samar maka da kwanciyar hankali, baka cikin damuwa, baka cikin yaƙi, baka cikin tashin hankali. Sannan a ranar tashin kiyama dama ce wa shaqiyyun aw sa'id, to shine sa'id, shine is'ad, wato ta bazo ta kwantar da hankalin mutum duniya da lahira, bai cikin tashin hankali. Sannan kuma ta saman masa da wato ainihin tsira. Ta zo da hukunce-hukunce, kuma shari'an nan tamu ta zo da manufofi da wasu abubuwa da ake so a isa zuwa gare su manya-manya da manufofi maɗaukaka. Wannan abin shine malamai suke kiran shi al-maqasidu shari'a. Ilimi ne wanda rubutacce yana nan a manya-manyan littattafai. Duk malamin fiqh idan na ce ilmu maqasidu shari'a, ya san abin da ake nufi. Wato ana nuna maka manufofin shari'a, ina manufar shari'ar ta sa gaba. Kai malami ka san tukuna ina wato ainihin shari'ar ta tinkara. Duk wani abu da zai jawo maslaha ga shari'ar to ka san su. To ita wannan ilimi na maqasidush shari'a ya samu kulawar malamai sosai, wanda an yi rubuce-rubuce a kansu. Shi yasa duk wani tasarrufi da musulmi zai yi, duk yanda kyakkyawan niyyarsa take, duk yanda kyakkyawan musulmi niyyarsa take akan wani abu, to idan ya kasance ya saba da ainihin manufar shari'ar, to zai zama da ya saba kuma da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai ya zamanto musulmi ya rusa addinin shi ba tare da ya sani ba. Ai kullum muna magana, duk wanda kake ganin suke yin bi'a, wanda suke yin bid'a, kyakkyawan niyya ce ai, ko ba haka ba ne? Duk mutumin da yake yin maulidi, don me yake yi? Yana gani dan ya kyautata wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya kyautata a cikin addini, ya yi begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, lalle ana son wannan, ana son manzon Allah, ana son a mishi bege, ana son a tuna da shi. Amma kyakkyawan niyyar tasu ta yi daidai? Ba ta yi daidai ba, saboda ba su yi ta yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba ita kadai ba, duk wani abu na shari'a, kyakkyawan niyyarka, hanyar da ka bi don niyyarka mai kyau ce, ba ta da tasiri matuƙar ba ka yi daidai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba. Domin idan aka yi haka, a lokacin ne sai a samu sabawa ga manufofin shari'a din, sai a samu sabawa ga ainihin wato mace tana ƙaunar mijinta, tana son mijinta ya sota. Don Allah ba abin kirki ba ne wannan? Ba abin kirki ba ne mace ta bi duk hanyar da mijinta za ta yi ya sota, to sai ta tafi wurin boka ya bata magani. Niyyarta tana da kyau ko ba ta da kyau? A'a, niyyar na da kyau, Niyyar mai kyau ce, amma hanyar da ta bi wurin nemo soyayyar sai ya zama ta ɓata abin, ta rusa duniyarta da kiyamarta. Saboda haka komai za ka yi, ka yi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana musulmi, na ce wa ayyimullah, har rantsuwa ne a nan, na ce lallai ita wannan risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ne ta tinkari dukkan wani abin da ka sani da zamani zai zo da shi, shine mustajiddat annawazil. Mutumin da ya karanta fiqhun, aka ce fiqhun nawazil, ya san abin da ake nufi. Wato fiqhu ne wanda yake dilin da sababbin abubuwa da suka zo, sababbin wani abu, duk abu da zai zo. Kwamfuta ta zo, ya za a cire mata zakka? Laptop ya zo, ya za a manzala a lokacin sa akwai laptop, akwai kwamfuta. To ka tara kwamfuta, da zaka cire mata zakka? Sai a samu malamai wanda suka san fiqhu, sai su auratar da tsohon hukunci da sabon hukunci da ilimin wannan, shine fiqhun nawazil. To lalle mu sani cewa musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Duk wani abu da ya zo yana nan ya shirya masa shiri na gaske. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce ma faradna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafi, sai dai kai ka zamanto ƙarancin ilimin ka kasa ganowa. Amma wannan littafin da ya fara da Fatiha ya kare da suratul Nas, duk abin da kake nema in dai a gidan duniyan nan ne akwai shi, sai dai in ilimin ka ko rashin fahimtar ka yasa kai baka gano ba, amma akwai shi. Imamul Ghazali ya ce lallai yana daga cikin makasudin shari'a kiyaye abubuwa kamar haka: ta kiyaye addininku, ta kiyaye rayukanku, ta kiyaye abin da za ku ci, ta kiyaye tsatsonku, ta kiyaye dukiyarku. Dukkan wannan abubuwa da kake gani wato maslaha ce wacce musulunci duk abin da zai tabbatar da ita yana zuwa ya tabbatar an samu wannan abin, abin da zai kore kuma sai ya tabbatar da kore wannan abu. Allah ya sa mu dace. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kuma ce, ya ce lallai shari'an nan ta zo ne don ta samar da maslaha ga mutane, maslaha ga mutane, kiyaye musu addininsu, kiyaye musu dukiyarsu, kiyaye musu rayuwarsu, komai da ka sani wannan addinin ya zo don ya kiyaye musu ne. Sannan kuma ta girmama duk wata barna, duk wani abu da ya zama barna ne zai shafi al'ummar musulmi, to shari'ar musulunci ta ba ku dama duk yadda za ku yi ku tsayar da wannan barnar kar ta ci gaba, domin idan ta ci gaba za a ci gaba da samun musiba. Allah ya kiyaye mu. A unguwarku matasa suna sala suka, dole ku tsaya ku kare wannan mafsada din. Barayi suna sata a unguwarku, ba wai a'a ganin dama ba ne, dole ne ku san yadda za ku yi ku hana wayannan matasan. Ƴan mata suna lalata a unguwa, dole ku kare wannan mafsada. Ina fata an gane. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ɗalibi ne na Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa wa shari'atu, ita shari'a da kake gani ta gini ne akan hikima da maslahar mutane, sannan a cikin abubuwan rayuwarsu da kuma makomarsu zuwa ranar tashin kiyama. Saboda haka mala ya ce wato alheri ce dukanta, rahama ce dukanta, adalci ce dukanta, sannan maslaha ce kuma dukanta. ‘Yan uwana musulmi, lalle wannan manufa ta shari'a da muke magana a kai ta zo ne da wasu abu da ake kiransu hifzu daruriyatul khams. Duk mai karatun fiqh in aka ce daruriyatul khams ya sani wasu abubuwa ne guda biyar. Musulunci ya zo ne don ya ba su kariya jama'a. Musulunci ya zo ne, duk wani manzo da ya zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wata shari'a ta zo ne ta bai wayannan abubuwan. Duk inda kai kalankuwa ka je ka dawo, duk wani yawan ayoyi da hadisai in ka kai ka kawo, za ka ga suna bai wayannan abubuwa guda biyar kariya ne. Saurara ka ji su. Hifzun nafs, a hifzud din, kiyaye addini. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka, me ya fara da shi? Kiyaye addini, tauhidi. Ya zamanto ba kwa ganin wani Allah wani daban Allah kuma bayan Allah, ya zama kawai a zuciyarku Allah kawai shine Allah. Dole a kiyaye wannan hifzun nafs. Sannan kuma kiyaye rayuka. Ba a so a rinka zubar da jini, ba a so a rinka tashin hankali. Idan ana zubar da jini, dan adam baya zama lafiya. Ku duba wannan karamar hukumar tamu yanda muka aka rinka zubar da jini. Kai yanda ka san ana akwata kullum sai a kai mutum 100, 200, 300 a je abin ne. Don Allah ana cikin kwanciyar hankali lokacin sallar ma tana yiwuwa, neman abincin yana yiwuwa, kwanciyar hankali a ɗakin ka yana yiwuwa, bai yiwuwa saboda ana kashe rai. Shi sa hatta aka ce in ka kashe wani a kashe ka, in ka cire kunnen wani a cire kunnenka. Ai manufar ba wai cire kunnen ba ne na wani damuwa, saboda idan wani ya ga an cire na wani, wa fil qisasi hayatun ya ulul albab, Kisasi ko makaranta ne, yau in wannan yayi latti, wani yaro ya ɗauki fensir ɗin wani yaro ya karya, sai aka zo assembly aka zane shi. Gobe wani za ga in ya ɗauki fensir ɗin wani, in yi haka ya ce bulala aka yi jiya, sai ya ajiye, saboda ya ga an yi wani hukunci. To shi sa hikimar shari'a kenan. Sai kuma hifzul aql, kiyaye hankali. Kada a bari a yi ta shaye-shaye, ƙwaya ta lalata hankalin mutane, domin idan kwakwalen mutane suka lalace, to shikenan ba su da wani amfani da za su yi. Idan kwakwalwar mutum ta lalace, ba yi da wani abu, ba yi da amfani, ya zama waste generation. Suna ake kiransu waste generation, wato damejin zamani. Idan ka je kamfani ana yin biskit, in fito kila za ku gane, idan ana yin biskit wanda aka akwai wanda ya faffashe ko ya rurushe, yana da amfani, tale shi za a yi gefe. To al'umma ma akwai damejin zamani, wasu kana ganin su dameji ne, ba su da amfani a cikin zamanin da suke ciki. Allah ya kiyaye mu, kar ya sa a zuriya mu a samu haka. Sai kuma hifzul ird, kiyaye mutunci, kiyaye mutuncin mutum. Kai kanka tukuna farko ana so ka kiyaye mutuncin kanka, domin mutuncin ne abu ne mai girma. Kana da 'ya'ya, kana da mata, kana da ƙanne, kana da dangi, kana da uba. Yau sai a je a same kayan wata yarinya ciki, baka ci mutuncin wannan zuriya gaba ɗaya ba? Ko kiya yarinya ki je ki wani abu da bai dace ba, baki ci mutuncin zuriya ku ba? Kin ci mutuncin zuriya ku. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mutunci, kai ka kare kan naka, sannan kuma ka kare na wani. Kada ka taba abin wani. Duk abin da zaka je ka taba wani a cewa wani ai ya cucuwa ne, wani yayi kaza, yana taba mutunci ko bai tabawa, ka kiyaye shi. Domin a lokacin da kake kiyayewa, kana kiyaye mutuncin ɗanka ne, da ƴarka da take gidan miji, da sirikinka, da wanda zai auri ƴarka, da wanda ka auro ƴarsa, da wanka da ƙaninka, da mutanen masallacinku, da mutanen unguwarku, kana kare musu mutunci ne. Shi yasa wani lokaci za ka ga wani mutum, babban mutum, ana ɗura mishi zagi a layi, sai ga ya kiramawa, yana da ƙarfi, amma me yake tunawa? Ƴarsa da take gidan miji, ɗansa da yake wuri kaza, matarsa da take wuri kaza. Saboda haka mutuncin na musulunci ya shi yasa aka ce ma in kai ko ƙazafi kai a maka mene? Bulala 80. Saboda haka wannan shari'a ta zo ne don ta kiyaye waɗannan abubuwa ga baki ɗaya. Yana daga cikin kiyaye kuma rayuka shine wato samar da shugaba nagari, shugaba ingantacce. Lallai musulmi ya kamata mu sani cewa akwai wani abu da muke tunkaran shi a yanzu, shine zaɓuɓɓuka. Da yawa daga cikin mutane, har da ni da ina ciki, ina da wannan ra'ayi cewa ni ba zan sake ma fita zaɓe ba. Amma da na duba, na nutsu, na karanta littattafai, na karanta irin abubuwa da suka faru a duniya da wanda suke faruwa, sai na ga cewa ai babban kuskure ne idan ban fita na yi ba. Saboda haka yan uwa, kada ka yi sake. Zaɓen nan da kuke gani abu ne da yake duniya, ba ma Najeriya ba, duniya ga baki ɗaya ta mayar da samar da shugaba wato sai ta hanyar wannan zaɓen. Shi yasa aka yi manya-manyan rubuce-rubuce, aka yi manya-manyan makarantu, aka yi karatu a jami'o'i, aka kafa ainihin wato mu'assasat, ministry ministry wanda za su lura da wannan abin a kowace daula. Ta zamanto ita ce hanya guda ɗaya wacce ake samar da hukunci da kuma masu juya daula. Barin gaya muku wani abu. Kun ga shugaba idan ya hau kanka ya gama da kai, ‘ya'yanka suna ƙarƙashinsa, matanka suna ƙarƙashinsa, danginka suna ƙarƙashinsa, masallatanku suna ƙarƙashinsa. Shin ba a taɓa cewa kar mu fito sallah ba? Eh? Makomarku, wato future ɗin ‘ya'yanku tana hannunsu. Su za su gina muku makarantu, su za su gina muku jami'o'i, su za su rinka biyan albashi, masallaci sai sun ba da izini a gina, su za su kama ka su kashe su zauna lafiya, su za su yi abin da suke ganin dama. Tsaya, sai ka koma gefe ka ce ba ruwana. To abin da muka yi magana, maslahar duniya ɗin nan yanzu, Allah maɗaukin sarki ce duniyar gabaki ɗaya da daɗinta, qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. Sayyidina Ali yake cewa duk wani daɗi da ka gani, duk wani ci gaba da ka gani a duniya, wani abu mai kyau, mota mai kyau, gida mai kyau, siyasa mai kyau, komai mai kyau, na musulmi ne matukar Allah bai ce kar yayi ba. Duk yadda za ka yi, kaga in dai ba haram ba ne ka samu kuɗi, ka tafi ka je ka samu kuɗi. Domin shi ne ƙashin bayan rayuwa, bai samuwa kuma yanzu wallahi babu hukuma. Ko ɗan kasuwa ne je ka tambaye su, manya-manyan 'yan kasuwa wallahi ba sa kai labari idan ba su da alaƙa da hukuma. Yau in suka ga dama, ba ga Dangote ba, yau idan Janar Muhammadu Buhari yana so ya karya shi, awa 24 ya karya shi. Duk wani lasin da yake da shi sai ya ƙwace. Sai yaya? Duk bankuna sai ya ce ai frozen din account din shi. Zai iya ko ba zai iya ba?
To saboda haka ya kamata mu gane cewa ainihin wannan abin da muke wasa da shi ba abin wasa ba ne. Lallai Sayyidina Abubakrin lokacin da wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, sahabbai hankalinsu ya tashi, da yake su sun fahimci addinin. Matukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka sanya shi a cikin ƙasa babu wani shugaba, to bala'i ne zai barke a cikinsu. Haka suka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana kwance kwana 3 ba abin ne shi ba. Ana ta kai kawo waye zai zama shugaba. Suka tafi Banu Saqifatu Banu Sa'ida, a nan Madina tana nan kusa da Maktabatul Abdul Aziz. Annan aka ɗauki manya-manyan masu hankali, Ansar suka ɗibo mutanensu, Muhajirin suka ɗauko mutanensu, aka taru. Wannan yana cewa Sa'ad bin Abi Ubada shine zai zama shugaban musulmi, wane yana cewa wane, suka yi ta kai kawo, ana har ana ɗaga jijiyar wuya, ana rikici. A ƙarshe Sayyidina Umar, wani ya ce Sayyidina Umar da wancan su za zama shugaba, ce a'a, ina kana nan Abubakar in zama shugaba ba zai yiwu ba. Kai da manzon Allah tun muna raye ya ce kai sallah, Abubakar yayi kaza, Abubakar yayi kaza. Sai Sayyidina Umar sai ya tashi, sai ya miƙa hannun shi haka, sai ya ce Abubakar miƙo hannunka. Sai ya miƙa hannun shi haka, sai Sayyidina Umar sai ya ɗora hannun shi, ya ce na maka baya aka zama shugaban musulmi. Sai ya kalli saura, Sayyidina Uthman ya zo ya ɗora, sai wannan ya ɗora, Sayyidina Ali ya ɗora, sai sahabbai suka ɗora, manya-manyan sahabban sai suka ɗora, su ya su sai suka yi ittifaki waye zai zama shugaba? Abubakar. Amma mutanen gari ba su sani ba. Washe gari aka zo aka tara mutane a masallacin manzon Allah, domin da aka gama wannan ɗauki ba daɗin, sai aka je aka haƙa rami aka binne Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To an samu shugaba yanzu, an samu damar rufe shi. Washe gari aka tara mutane haka a masallaci, Sayyidina Abubakar yana zaune akan mimbari, sai Sayyidina Umar sai ya tashi. Kafin Sayyidina Abubakar ya magana sai ya ce ku tsaya jama'a, jiya ga abin da muka yi, ga abin da muka yi, kuma mun zaɓi Sayyidina Abubakar, saboda haka ku tashi ku mushi mubaya'a. Sai gaba ɗaya masallaci suka ce baya anahu baya anahu, sai suka masa mubaya'a. Saboda ana so a samu haɗin kan mutane a wurin wato shugabancin wanda zai jagorance su. To saboda haka idan akwai mutumin da zai gane, na tsallake hudubar saboda na ga lokaci ya kusa, idan akwai wanda ya kamata ya gane muhimmancin shugabanci shine mutumin ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. Domin kowa ya sani mun kasance a cikin bala'i, mun kasance a cikin tashin hankali. Don Allah, don Allah, mutumin da yake nadamar ya tara ‘ya'ya ya daina nadama daga yau. Yawa ya mana amfani ko bai mana amfani ba? Sai gashi mun iya kawo gwamna, mun iya kawo gwamna a jihar Filato da yawanmu. Sai gashi mun iya kawo chairman na local government da yawanmu. Yawa ya yi amfani ko bai amfani ba? Ashe manzon Allah ya yi gaskiya. Sai gashi an zo zaɓe, abin da da muke nema mu samu ciyaman a cikinmu, mu ne adadi masu yawa, mu ne kashi 90% a cikin ƙaramar hukuma, amma da bai yiwuwa ka zama ciyaman, sai gashi yawanku ya baku wannan da ikon Allah. Mu jihar, wato lissafi da na yi lokaci ba zai bamu ba, na yi ƙididdiga ɗaya bayan ɗaya, na je na duba alƙaluman zaɓe. Ƙaramar hukumar Jos ta Arewa tana daidai da ƙananan hukumomi guda 7 na jihar Filato. Wanda aka yi da ya wuce nake magana, ai ina maganan ƙididdiga ne, ba wai abin da yake ƙasa ba, ai yanzu kan ya wuce. Amma ni na yi bincike a zaɓen da aka yi, ƙuri'un da Jos ta Arewa ta bayar ya haura, ba daidai yake ba fa, ya haura ƙananan hukuma guda 7 a jihar Filato. To amma alhamdulillah, an ce dama you have to start from somewhere. Dole ka fara daga wani wuri. Don Allah ba mu ga canji ba a zaɓukan nan. Sai ga gwamnan da kansa yana cewa ƙuri'a ku ta taimake ni wurin zama gwamna. Don Allah an samu nau'an ma zaman lafiya a jihar Filato ko ba a samu ba? Mun samu kwanciyar hankali ko ba mu samu ba? Saboda haka ‘yan uwa musulmi muke kiran ku, don Allah, don girman Allah, ba mu da wata hanya da ta wuce hanyar yin zaɓe ɗin nan don kawo shugaba na gari. Kada ka damu da cewa sun yi zalunci, a'a ba a mana fi'lan, ina tare da ku, hanyoyinmu ba a gyara ba, ba a gyara mana asibitoci ba, ba mu samu abin da ya kamata mu samu ba, amma da mun samu kwatankwacin wannan, to mu ci gaba. In Allah ya yarda nan gaba za a samu fiye da haka.
To ni abin da nake jan hankalinmu a wannan hudubatawa, ku ji abin da muka karanta tun farko, maslahar duniya. Jama'a, muna so mutanen mu su yi kuɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun kiyayewa yake sahabbai su samu kuɗi, su samu addini. Ya tura su Khaibar. In ka dubi musuluncin kullum me ake cewa? An fi kufi sabili da Allah. Ba yau ga shugaban kwamitin masallaci ana neman taimako, ko ba neman taimako ake yi ba? Dan Allah, in baka zuwa kasuwa, me zaka bayar? Sayyidina Umar radiyallahu anhu da Sayyidina Abu Bakr, wata ran Sayyidina Uthman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku taimaka, ku taimaka, yana kan mimbari, shi bayi da kuɗi. Mafi yawan sahabbai talakawa ne, amma ya san da masu kuɗi. Hakan nan Sayyidina Umar Uthman ya ɗauko raƙumai guda 960. Jama'a, kai ka san raƙumi kuwa? Ni na zo na ƙasar Larabawa, na ci naman raƙumi, na san tsadarsa. Guda 960, ko a lokacin shine kaman jeep. In ka samu raƙumi shine kaman jeep a wannan lokaci. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ci gaba da cewa ku ƙara taimakawa za Jaisul Usra, ku ƙara taimakawa. Sai na sake zagwa dinari 1000. Dinari 1000 nan ka je Dubai ka buga maka ka ji kuɗin su yanzu ya kai kusan 3 billion. Ya ce manzo Allah gashi. Sai manzo Allah ya ɗibo kuɗin yana ma zarra Usmanu ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abin da Usman yayi ba zai sake cutan shi ba daga yau. Kuɗi bai yi amfani ba, zaka zauna baka neman kuɗi. Sai da na Abu Bakrin dukiyarsa gabaki ɗaya yake ɗibowa ya zuba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna buƙatan managartan matasa masu kuɗi, masu dukiya, masu abin yi, saboda al'umma ta ci gaba. Talauci musiba ne, ƙoƙari ake da hanyar da za a kau da shi. Don Allah, idan babu zaman lafiya, ta ya za a yi mu kau da wannan talaucin da muke yi? Ta ya za a yi? Kasuwanninmu sun gagara. Saboda haka ‘yan uwa, ina faɗa daga wannan mimbari, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna kullun kiran da take yi da kuka tana tsoma baki a cikin siyasa, wallahi dole ne. Wani zai ce a malamai sun sa baki a siyasa, bai kamata malamai su sa a baki a siyasa ba. Saboda me? Saboda me? Na tambayi wani sai ce to ai malam, yan siyasa yan iska ne da kaza da kaza, mayaudara, gara ku basu. Wato kai ka yadda dan iska mayaudari ya jagoranci ba kuma ƴaƴanka da matanka da garinka da komai ko? Malaman nan ba shiga suka yi cikin siyasa ba, magana suke yi, sai a duba a ga cancanta. Kuma wallahi azim, da ikon Allah, ƙungiyar Izala ba za ta ci amanan ku ba. Kuma yanda ake yi da ba abu ne da za mu faɗe shi a mimbari ba, amma yanzu matakin da mu muka ɗauka daga mataki na jiha har zuwa ƙasa, duk wani da za mu zo mu ce wane ku zaɓe shi, wallahi sai mun zauna da shi, sai mun yi rubutu, za ka yi kaza, za ka yi kaza, a matsayinsa da muka sani ba za mu zalunce shi ba. Ofishinsa me ake bayarwa don kaza, me ya kasan nama a ciki? Ana ai haka ake yi, maslaha ce ita siyasa, maslaha ce ta duniya. Amma ba kawai mu je mu zauna da su ba, kila a ba mu wani abu, kawai mu zo mu ce jama'a zaɓuwa ne. A'a, wallahi ba za a yi haka yanzu ba. Kuma insha Allahu ba za mu ci amanar ku ba. Za a rubuta, in an rubuta kuma za a zo a karanta wa mutane ga alƙawuran da suka yi, kun yadda a ce a zaɓe su, ku ku faɗa da kanku, ce to ku zaɓe shi. Haka za a yi a matakin gwamna, haka za a yi matakin reps, haka za a yi a na wato menene, senate. Wallahi haka ƙungiyar Izala za ta yi. Ƙungiyar shugabannin Izala na jihar Plateau da na ƙasa sun shirya tsaf. Duk zagin da mutane suke yi, wallahi ba za mu fasa faɗa ba, sai mun faɗa, sai mun duba. Kuma zaɓi na Allah ne. Allah in ya ga dama ta iya yiwa ka dace dama kai ko fasarar Qur'ani kakan dace, kuma kakan yi mene, kakan yi kuskure. Amma muna tabbatar muku kai shugabannin ma sun fara, za a zauna da kai, za ka rubuta alƙawuranka, ka rattaba hannu, domin an samu kurakurai ga malaman da suka gabata masu cewa a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne. Ba a rubutu da rattaba hannu. In mutum ya zo ya je ya gama da malamai shikenan, to ba zai yiwu ba yanzu. Ba mamaki ma a cikin ku sai an nemi wasu a ce to ku zo kuma ku shahada a gani ga abin da aka yi. ‘Yan kasuwa za mu ce ku kawo wakili, masu mahauta ku kawo wakili, masu unguwanni ku kawo mana wakili, mu zauna da su mi ga abin da wane ya ce, ga abin da wane ya ce, eh gashi jama'a kun yarda da wannan alkawari, a nuna wa jama'a, a sa a Facebook, a sa a komai. Amma duk wanda zai je ya karɓi wurin wani kuɗin wani a ɓoye, ba ruwanmu, ka je ya karɓa, an ya ba ka cinye, amma ka sani ba da yawunmu ba ne. Amma da ikon Allah, insha Allahu ta'ala jama'a, za mu ga canji a jihar Filato. Za mu ga canji a jihar Filato. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Dukkan bala'in da yake damun musulmi a Najeriya da jihar Filato da cikin garin Jos, ya Allah Ubangiji ka mana maganin shi. Ya Allah, ka san muna cikin talauci a garin Jos, ka san muna cikin damuwa, ka san muna cikin bala'i.
Ka san muna cikin musifa. Allah, ba wanda zai iya mana sai kai. Ya Allah Ubangiji, mu abin da za mu yi kawai ƙoƙari ne za mu yi irin namu da kace mu yi dan adam, amma ainihin daidai din yana wurinka. Allah ka sa mu haukan daidai din. Allah ka sa mu haukan daidai din. Ya Allah, ka sa wa ƴaƴan mu albarka. Wanda ƴaƴan suke neman mazaje, Allah ka ba su. Masu neman kuɗin aure, Allah Ubangiji ka ba su. Wanda suke da iyalin, Allah ka bubbugo musu da arziki ta inda ba sa zato. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من أديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارزقنا رزقا حلالا تطمئن به قلوبنا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا تطمئن به قلوبنا. اللهم بارك لنا في ديارنا، وبارك لنا في تجاراتنا، وبارك لنا في بيوتنا، وبارك لنا في بلدنا جوس برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.